Ƙwararru sun ce sakaci da rashin lura ne ke sanya yara yin mu'amala da gurɓatattun abokai, don haka akwai buƙatar hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Dr. Ukashat Ismail malami ne a sashen nazarin zamantakewa da kuma halayyar ɗan adam na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa.
Yayin da mutane suka mallaki hankalinsu, abin da za su yi za ka ce suna yi ne a cikin group. Idan abokanai ne a wurin aiki, dan ya zamanto masu tsoron Allah ne, masu bin doka ne, za ka ga suna taimakon abokanan aikinsu su kauce aikata laifuffuka, misali irin su karɓan cin hanci, kara a wurin aiki, cin naman mutane a wurin aiki. Haka abokanai suna da tasiri ƙwarai da gaske wurin ɗabi'ar mutum a cikin al'umma. Idan al'umma ta gyaru, za ka ce ya faru ne saboda yawan abokanai na gari. Idan kuma al'umma ta lalace, za ka ce abokanai ne waɗanda suke ɓata gari.
Mafiya yawan waɗanda suka samu kansu suna aikata muggan ɗabi'u sun samu kansu ne sakamakon tasirin gurɓatattun abokai. Wasu lokutan kuma matasan, musamman a manyan makarantu, sukan tasirantu da miyagun halaye daga abokai ta yadda ko karatu ba sa iyawa.
Abokanan banza sun sa ta kai har ƴar ƙaramar sana'ar da nake taimakin kaina na taimaki iyayena ya sa na rabu da ita, na shiga shaye-shaye.
A lokacin nan na sami 4.37, amma daga ƙarshe dai saboda na tsinci kaina a wani yanayi, mugayen abokai da na yi wadda na faɗa ƙangi, zan ce na shaye-shaye da sauransu.
Da ba na shaye-shaye, gashi yanzu ina shaye-shaye. Gashi ba kuɗin da zan iya biya kaina makaranta in ci gaba.
Su dai iyaye a kullum suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun tarbiyyantar da 'ya'yansu, duk da dai wasu sukan yi sakaci. Ga abin da wasu iyaye ke cewa.
Kullum addu'ar da muke, Allah ya haɗa 'ya'yaye da abokai nagari wanda za su zama masu haɗin kai, ya zama masu tarbiyya kamar yadda ake tarbiyyantar su a gida.
Muna ganin tasirin abokai a cikin rayuwar 'ya'yayenmu, yadda suke iya taimaka musu wajen ci gabansu da tarbiyyar da rayuwarsu da ɗora rayuwarsu akan hanya da ta dace, da kuma yadda suke iya same musu cikas na rayuwa wajen gurɓatantar da rayuwarsu.
Kowanne yunƙuri gwamnati ke yi don ganin al'umma, musamman matasa, sun zama mutane na gari? Ga Malam Ahmad Tijjani Ibrahim, daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta Najeriya a jihar Jigawa.
Ka to za ka fita wurin aiki, sai ka ga yaro a wata kwana a zaune, bai tafi makaranta ba, ya baro gidansu, haƙƙinka ne. Wannan shine communal effort da ya kamata mu tattaru mu yi. Waɗannan suna cikin abubuwa da dama waɗanda ita wannan hukuma tamu take ƙoƙari take yi a kai.
Masana dai na ganin abu ne mawuyaci a ce mutum ba zai yi aboki ba, sai dai kurum ya kamata mutum ya duba da wa zai yi domin gudun yin saƙa da mugun zare.